أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. A yi haƙuri da mu, kamar yadda muka faɗa, ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, za su tura mana saƙo na katta kwana ko kuma su tura mana saƙo ta WhatsApp. A duk inda mutum yake a wannan hadara ta duniya, insha Allahu rabbi za mu iya tura masa magani in dai abin hawa na zuwa. Allah shi datar da mu. Maganar wato tsuguno, akwai wani ganye wanda mun sha baku shi, to ko ba kwa yi ne, Allahu alam. Wannan ganye a riƙa dafa shi, a tafasa shi ya huce, mace ta riƙa zama a ciki. Duk wani sanyin mara da take tattare da shi, bi izinin rabbi, kai ko ya wuce sanyin mara ya shiga gonorrhea, kai ko ya fara zama staphylococcus, idan mace tana zama a cikin ruwan wannan ganyen, in Allah ya yarda za ta rabu da wannan matsala ta sanyi. A samu ganyen lalle busasshe, a dafa shi, a tace ruwan, a riƙa zama a ciki shi kadai, ba sai an sa kanumfari ba, ba sai an sa gishiri ba. Idan ba a samu garin lalle ba, a ɗibi ganyen lalle, a ɗibi garin lalle kamar cokali 3 ko 4 babba, a zuba ruwa lita 2, lita 4, a dafa shi, a tace shi, ki riƙa zama a ciki. Idan an ba ku magani, ba wai a so ɗaya za ka yi abu baka ce ni ba ban ga komai ba. Za ki ci in dai kina da wannan matsalar, kina shiga cikin ruwan lalle, ke in kika tashi daga cikin ruwan, ki leƙa ruwan ki ga abin da ke ciki, wallahi za ki mamaki. Sannan infection ɗin nan ba maganar wai manya ba ne, yara har 'yan shekara 2, shekara 3 suna fama da wannan matsala. Ki riƙa dafawa kina sa yaranki mata, ko kin ga alamun shi ko baki ga alamun shi ba, ki riƙa dafa wannan ganyen ko wannan garin kina sa yaranki mata suna zama. Ki musu wannan tarbiyyar har tsawon lokacin da za su girma, kin taimake su, kin taimaki kanki. So da yawa wasu sukan taso da wannan sanyin mara tun daga gida, ba zai tasirantu ba sai lokacin da suka fara ganin jinin al'ada, ko kuma sai lokacin da Allah ya mata arziki ta aure, ta tare da mai gidanta. Zaka ji mace ta ce ita ta shiga gidan aure, amma duk wani abu da ake faɗa wai ana ji in aure, ita ba ta ji, ba ta san ma me take yi ba ita a gidan auren. Wato infection ɗin sanyin mara ya riga ya ci ta, ya ci ta, ya ɗauke mata sha'awar ta gaba ɗaya. Ki taimaki yaranki, ko 'yan shekara 3 ce, ki riƙa dafa ganyen lalle kina sa yarinyar ki ta zauna ta yi minti 15, ki cire ta. Kullum za ki taimaka mata, tunda yara suna yawan shiga bayi, sannan wasu za su tafi makaranta, wasu in aka je makarantar nan bayan ɗakin nan kowa zuwa yake yana yi. Ke ma haka, yadda za ki sa ta yi minti 10 ko minti 15, ke ma uwarta idan kika dafa haka za ki shiga ki minti 15 a cikin wannan ruwa. Bi izinin rabbi za a samu sauƙi. Muna fatan jama'a ku yaɗa wannan bidiyon da Allah ya shiga gidajen kowa, kuma ku ci gaba da gwadawa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.